Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Nazifa Garba Hassan Garko daga Kano 360 Online TV. Al'amarin rufe boda an rufe ne sakamakon zargin shigowa da muggan makamai tare da miyagun ƙwayoyi da kuma 'yan fasakwari, wanda hakan ya janyo naƙasu da yawa a cikin ƙasa, wanda ake tunanin ya kawo tsadar kayan abinci da sauransu, wanda hakan ya sa za mu zanta da mutane domin mu ji ra'ayoyinsu akan wannan al'amari.
Da ba samu ba, suna ganin miyan uba, duk sun tsane mu duk da dai ba su ce mu ta gida ba. Akwan tashi zan faɗa, ƙasar mu ba da largyaɗa, bare mu zo mu ɗau da kwanta mu rarraba mu kowa.
To yanzu me sunanka?
Sunana Abba Hassan, amma ana ce min Ciyaman.
To me ra'ayinka dangane da buɗe wannan boda da ake tunanin za a yi, gwamnatin ƙasa za ta yi a yanzu?
To, ni dai ra'ayina an ce a rufe bodan nan saboda tsaro, saboda ana shigowa da wasu abubuwa ta boda wanda yakan kawo matsalar tsaro a ƙasa. Amma dai matsalolin nan still muna cikinsu. Kuma wannan rufe bodan nan ya kawo mana talauci mai ƙarfi a harkar rufe bodan nan. Saboda kamar arewacin Najeriya, wannan boda ta arewa ta Katsina da Jibiya da waye da ita muke amfana. So wancan boda da aka bari ta Lagos, mutanen kudu sun fi amfani da ita. Saboda haka ni ina ganin in an samu sauƙi harkar tsaron nan to za a iya buɗe ta, amma in dai ba wani ci gaba aka samu na harkar tsaron nan ba, ni ban ga amfanin da za a ce an buɗe bodan nan ba gaskiya.
Sunana Ale mai shinkafa, kasuwar Rimi.
To yanzu akwai wani al'amari da yake faruwa na cewa za a buɗe boda. Me ra'ayinka dangane da buɗe boda da za a yi a yanzu haka?
Eh, gaskiya to ni ra'ayina gaskiya a buɗe boda na fi kowa farin ciki, tunda dai don harkar shinkafa nake, amma wallahi tallahi na fi kowa farin ciki da buɗe boda, saboda illa buɗe boda mu ta kawowa ba wani abun nan ba. Kamar yanzu misali gwamnati ita ta yi misali da kyakkyawan niyya, amma wasu gaba ɗaya sun mai da abun da mummunan niyya, saboda su suke amfana ba wani abun nan ba. Kamar mu ƙananan 'yan kasuwa, kamar yanzu dai kin ga gashi dai mun da muke zaune a nan ko shinkafa da muna lokacin da boda tana buɗe, kamar ta gwamnatin za a sai da ita 7,000, 8,000, ba ta kaiwa 10,000. Amma rufe bodan nan sai da shinkafa gwamnati ta kai har naira 26,000 da bakwai. To amma kin ga to me amfanin wannan? Yanzu kamar shinkafa tamu ta Hausa babu kaka, ba ma yin kaka. Ita gwamnati ta zo ta ɗebi kuɗi ta ba manyan kamfaninnika da suwaye, sun zo sun hana mu siyan kayan. Ko ba haka ba? Mu ƙananan 'yan kasuwa ko da yaushe mun ka je kaya farashi farashi, su sun siya da yawa, sun siyi kayan nan da yawa, wanda yake shekara da shekaru suna zuwa kayan nan nasu za su sai kamar na shekara guda. Kin ga tana sauƙi, amma mu yanzu ko da yaushe tunda zuwa za mu mu je mu siyo mu siyo, sai an ga ganin kamar mu laifin mu ne. Yanzu dai a cikin sati 3 zuwa 4, billahi lazi kowane buhu irin wannan da kike gani sai da aka yi masa ƙarin naira wajen 6,000 6,000.
Kai, 6,000?
Wallahi 6,000 6,000 haka aka ƙara. Kullum yanzu ga nan sai fama muke muna faɗa da mutane, sun ga cewa ko kaza da kaza ka suna tsada suna tsada, amma mu muka san me muke yi. Amma mu wallahi buɗe boda yanzu dukkanin ana cewa za a buɗe boda har wasu sun fara shiga taitayin su, ko ba haka ba? Kuma wallahi muna farin ciki da buɗe boda, muna ƙarfafa gwiwa a buɗe boda, ko ma me za a shigo da shi, idan dai ba za a shigo da kayan miyagun kaya ba, to wallahi dai harkar kayan abinci ne da me, to wallahi muna farin ciki da shi. Kuma in Allah da in dai aka buɗe bodan nan wallahi za a ga amfanin ta.
Sunana Salisu Ahmad, ana gaya min na Kwari.
To yanzu akwai wani abu da yake faruwa, ana tunanin gwamnatin ƙasa za ta buɗe boda. Me za ka iya cewa a kai?
Eh to, kamar yadda kika tambaye ni zan baki amsa cewar kin ga buɗe bodan nan yana da amfani a wurin 'yan Najeriya, amma ana da matsala ta rashin tsaro. In kamar an ga cewar buɗewa ya fi amfani, to Allah ya sa ya zama haka ne fa alheri. Kawai ni abin da zan ce.
To amin amin.
Markishin kasarsa shine